Masoyan Zainab mai agogo. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Mr. Bello wallafar Jamila Umar. Idan mai sauraro na biye da mu a shirin mu da ya gabata, mun tsaya ne inda muka ce Anisa bata buɗe idanuwanta ba, sai ma ƙara sulalewa da ta yi ta kwantar da kanta akan Bello tana runguma da hannayensa. Shi kuma bai cire ba illa ido da ya sakar mata. Cikin ƙanƙanin lokaci barci ya yi nasarar kwashe Anisa. Yana zaune yana kallanta kuma bai yi yunƙurin cire hannuwansa da ta nannaɗe akan ƙirjinta ba. A nan ne muka tsaya, yanzu za mu ɗora. Barcin bai yi wani nisa ba Anisa ta farka, sai lokacin ne ta ji kunya ganin yadda ta matse masa hannu. Tashi ta yi tana kau da ido kar su haɗa ido. Shi ko ajiyar zuciya ya sauke ganin ta miƙe garau ta faɗa banɗaki. Wanka ta yi ta fito, ganin sa zaune yana kallon ta ya sa ta isa gabansa ta ɗauko ƙaramin ƙur'ani ta buɗe mai suratul Baƙara ta saka mai a hannunsa tana faɗin, "Karanta kafin na shirya, kaji?" Bai mata gaddama ba ya karɓa, a ransa yana mamakin za ta yi masa wayo wai don kar ya kalle ta. Tana shafa mai tana kallon sa ta wutsiyar ido, shi kuma sai ya mai da kansa ya jingina da wheelchair ɗinsa kamar yana karatun har da mai da kai gefe. Ganin haka yasa ta ɗauko kayanta ta saka riga da skirt na lace mai kalar blue da pink. Tana tunanin hankalinsa na wajen karatu, ashe ashe dukan abin da take yi Bello na kallonta. Sai za ta ɗago sai ya sauke idanuwansa ƙasa kamar ba ita yake kallo ba. Sai da ta gama shiryawa tsaftar irin ɗaurin nan na zamani, ta ɗaure gashinta da band wanda Rahila ta matsa mata suka je aka gyara mata kan nata. Yayi kyau sosai, har da jan baki ta shafa da kwalli. Bayan ta gama ta juya ta gabansa tana faɗin, "Ya ka ganni, na yi kyau?" Ƙuri ya yi mata da ido lokaci ɗaya daga idanuwan sun canja launi. Ƙasa ya yi da idanuwan nasa yana miƙa mata alƙur'anin hannunsa. Da sauri ta karɓa ta mai da shi mazauninsa tana faɗin, "Ko ma ka nuna alamun na yi kyau ko kuma fa kai na yi wa, kai ma ka ji kanka a matsayin namiji da matarka za ta yi maka kwalliya ka gani." Bata gama mita ba ta ji ya saka hannuwansa ya fusgo ta, ta faɗo kan jikinsa. Wani irin abu ta ji lokacin da ya riƙe ƙugunta da ɗayan hannunsa. Ta dago tana kallonsa, hancinsu na haɗuwa waje ɗaya. Cikin idanuwan take kallonsa, shi kuma yana kallonta cikin wani shauƙi. Lumshe idanuwa yayi ya ƙara matso da ita kusa da shi sosai. Ita kuwa ta lafe tana sauke ajiyar zuciya bayan ta saka hannu ta dafe ƙirjinsa. Bata san lokacin da ta fara shafar ƙirjin nasa ba cikin wani salo. Lokaci ɗaya tana kallon idanuwansa, ya limshe yana mai da numfashi sama-sama. Bakinsa ya karkato kanta, hancinsa na fitar da wani hucin numfashi cikin wani shauƙi da ban san ni Anisa ina da shi ba. Kawai na ji leɓe na a saman leɓensa, na ɗora lokaci ɗaya ina kallon kyakkyawar fuskarsa. Mun daɗe a haka ba tare da na yi yunƙurin yi mai wani abu ba. Shi kuwa jira kawai yake na ji na fara sumbatar leɓensa, tunda shi ba zai iya sarrafa bakina ba. Ganin yadda na ga zuciyarsa na bugawa yasa na yi saurin ƙwace jikina na tashi daga kan jikinsa. Lokaci ɗaya kuma na ji muryar Raihana na kirana daga falo. Ajiyar zuciya na sauke ina kallonsa. Ina faman tura baki zuwa na yi gabansa ina hararsa. Ban lura da jan bakin da na shafa mai a saman kumatunsa ba da kuma saman leɓensa. Na shiga tura shi zuwa falo. Muna fitowa na ga Raihana zaune akan kafet suna karyawa ita da Modibo. Baki na riƙe ina kallon su, cikin dariya suke gaishe ni. Harara na sakarwa Raihana na koma na zauna bayan na juya shi yana kallon Modibo. Raihana ta shagwabe tana faɗin, "Ya Modibo, wai me na yi wa amaryar gidan nan ne take harara ta tun ɗazu?" Ta faɗa tana dariya. Yana tura kwai cikin bakinsa ya ce, "Ah, ina zan sani Raiha. Kila haushi take ji suna cikin soyayyarsu da Bafale kika katse su." Ya faɗa yana kallon Bello yana dariya ƙasa ƙasa. Ita ma sai lokacin ta lura da jan bakin da ya ɓata wa Bello fuska. Kallon juna suka yi suka ƙara saka dariya. Na harzuka na miƙe ina hararsu cikin ɓata rai na ce, "Eh ɗin, wai ku lafiyar ku kuwa kuna ta dariya kamar wasu shashashin Madina?" Raihana ta ce, "Gane muka yi yau kwalliyar ya Bello har da jan baki." Sai da faɗa na kalle shi na gani sai kuma kunya ta kama ni. Na rufe fuska na kwasa da sauri zuwa ɗaki. Gabana na bugawa.
Kan gado na faɗa ina faɗin kar su ce min wannan an yi zilamammiya, mutum na zaune babu lafiya ina faman bibiyarsa. Wata zuciyar ta ce shi fa ya kwakume ki Anisa. Ido ta rintse tana tunanin yanayin lokacin, sai kawai ta saki murmushi ta kadai. Modibbo da Rehana dariya saka ƙara sakawa, shi ma Bello ido ya limshe yana dariya a cikin zuciyarsa. Sai da na gama goge kunya ta sanin na fito na haɗe rai kar ma su ƙara yi min wata magana. Ba su tanka ni ba sai dariya ƙasa ƙasa. Ban tanka su ba nima, illa littafin da na mai da hankali ina karantawa kawai. Tun muna makaranta ni da su bi kai ta muke taɓa karatu. Dawar mu Kano da haɗuwata da Raihana yasa na ƙara gwanin cewa ita ke siyo min idan sun fita da Modibbo. In ta karatu ina karantawa Bello. Gaskiya ina ƙaruwa sosai domin littafan su suka sa na ƙara zama mace sosai, na ƙara wayewa da sanin duniya. Nan ne nake ƙara koyon wasu girke-girken. Saboda karatun littafi ne na gane cewa na kamu da matsananciyar soyayyar Bello. Tunda ni dai ba WhatsApp nake yi ba, bi kai ta tayi tayi na buɗe mu dinga haɗuwa amma na ki. Raihana ma har buɗe mun tayi na goge. Gani nake da na fara hankali na zai ɗauke daga kula da mijina. Raihana ta tattara komai ta kai kicin, ta wanke min duka abubuwan da na bata, ta gyara min kicin ɗin, ta kuma fito falo ta gyara shi tsaf, ta yi mopping ta goge komai na cikin gida, har da falon farko na Modibbo. Ina jiyo hirarsu daga nan. Haka take min ko da yaushe idan ta gama aikin gidansu sai an mita turo ta ta taimaka min. Babu abin da zamu ce ga Uncle Aminu sai godiya, domin sun yi mana komai a garin Kano. Raihana ina jin ta ne tamkar yar uwata ta jini, duk da Anta Aisha ma tana yawan zuwa duba mu ita da mijinta. Muna zaune suka shigo, Modibbo an sha wanka, wai za su fita cikin gari ko za mu fita. Na ce da su a dawo lafiya, babu inda za mu je, ni da mijina muna gida. Dariya suka yi min suna tsokana ta, wai ina kishin Bello ne shi yasa na daina yarda mu fita tare. Na tura baki ina faɗin eh ɗin. Haka suka fice ina faɗin a sayo mana tsaraba. Ko minti 15 ba su yi da fita ba, na miƙe ina faɗin Bilob, na kawo maka fruit. Ido ya kaɗa min, na ajiye littafin hannuna a saman kujera. Na nufi kicin ya bi ni da kallo. Ina cikin yayyanka kankana na ji shigowar mota, na yi dariya ina faɗin tsegumammu sun yi mantuwa sun dawo. Duka zatona su Modibba ne. Hankali na kwance na gama shirya komai, na zuba kan wani plate mai faɗi, na ɗauko mana ƙaramar wuƙa guda ɗaya wacce zan bashi da shi. Tunda dai ni ma ya koya min cin fruit ɗin. Ina ƙoƙarin fitowa na ji motsin shigowar mutum falon da muke. Ban kawo komai ba na fito ina faɗin me ya dawo da ku, ko kun yi mantuwa ne? Sauran maganar ta wata makale ganin wanda ke tsaye cikin tsakiyar falon. Yana sanye cikin riga da wando, rigar jikinsa mai dogon hannu ce fara mai ratsin baki. Haka ma wandon jikinsa baki ne, sai rufaffen takalmi da ke kafarsa. Ya ƙara girma da haske, fuskarsa na cike da wani munafikin marmashi. Lokaci ɗaya yana kaɗa makullin da ke hannuwansa cikin wani izgilanci. Plate ɗin hannuna na saki lokaci ɗaya na ja da baya ina nuna shi da yatsa. Bakina na motsi. Cikin kaɗuwa muryata na rawa na ce, "Kasim." Murmushin mugunta ya saki ya ce, "Yes princess," ya faɗa yana ƙura mata ido cikin ƙwarewa a bariki, har wani shafa sajensa na fuske yake yi lokaci ɗaya yana sakin murmushi. Anisa da jikinta ke rawa ta juya tana kallon Bello wanda gaba ɗaya hankalinsa da idanuwansa na kan Kasim ne, yana kallon sa cike da mamaki. Lokaci ɗaya kuma tsoro ya bayyana akan fuskarsa. Kasa ƙarasowa cikin falon na illa kaina da na sunkuyar ina raba idanuwa, duk da na san Kasim da Bello 'yan uwan juna ne, amma jikina bai bani da zuwansa a wannan lokacin ba. Cikin takunsa na 'yan duniya ya fara tako zuwa gaban Anisa. Bata sani ba sai kawai ta ji hucin numfashinsa akan fuskarta. Ta yi ƙoƙarin ta ja da baya, ya yi saurin riko haɓarta. Lokaci ɗaya yana kallon ƙwayar idanuwanta. Cikin Anisa ya sake ɗorar ruwa, cikin rawar murya ta ce, "Don Allah ka sake ni." Ƙoƙarin ƙwace kanta take yi sai ma ya haɗa da hannuwanta duka ya riƙe da ɗaya hannunsa. Yana dariya cike da mugunta. Ya waiwaya yana kallon Bello wanda saboda ɓacin rai idanuwansa sun canja launi. Cikin wata murya ya shiga faɗin, "Kalli yadda na koma saboda ke princess, na rame na lalace, tunda na rasa ki ban ƙara samun farin ciki ba, amma ke kalle ki kina zaune babu abin da ya dame ki. Me yasa kike da taurin kai ne? Ki ce ya sake ki, ki zo mu rayu tare mana, domin da ni kika fi dacewa ba da shi ba," ya faɗa cikin muryar rauni yana sakar mata makirarrun idanuwansa wanda yake amfani da su wajen yaudarar yaran jama'a. Ita ma kallonsa take cike da tsana da takaici, sannan ta daddage ta fusge kanta da hannunta tana hararsa. Nishi take saki cikin faɗa ta ce, "Malam, ka fice mana daga gida, ba ma buƙatar ka, kuma ka rubuta ka ajiye ni Anisa Bukar Bulama, ko yau aka wayi gari Bilob ya bar gidan duniya, wallahi tallahi sai dai ka mutu na mutu, amma ba zan taɓa auren ka ba."
Na shafe babinka a cikin rayuwata, sai bayan haka ta faru ne na fahimci ko a baya ba son ka nake ba Kasim, kawai wani ƙaddararren al'amari ne yasa na amince da kai. Ta faɗa idanuwanta sun kawo ƙwalla. Ran Kasim ya fara ɓaci, cikin buɗewar ido ya ce, "Kina nufin kin daina sona ne saboda wannan musakin nakashashen mara amfani balle mamora?" Ya faɗa yana nuna Bello wanda ke zaune yana ji da zai iya tashi da yanzu Kasim ya zama tarihi. Wani murmushi Anisa ta saki ta koma bayan Bello tana faɗin, "Eh, kaga wannan?" Bata bashi zarafin magana ba ta ci gaba da faɗin, "Ya fiye min kai sau 10,000,000. Kai ne mara amfani kuma wanda bai da mamora, amma ni mijina yana da matuƙar amfani a wajena da kuma rayuwata." Ta dawo ta gaban Bello ta tsaya, ta harɗe hannuwanta akan ƙirjinta. Dariya ya saki har da riƙe ciki kafin ya ɗago yana faɗin, "Ƙarya kike princess, ba za ki faɗa ba ne kawai, amma kina cutuwa. Wace mamora ce a wajen wannan? Ko kansa baya iya wa kansa wani abun. Princess, ki bar wannan maganar, ki zo mu tsara rayuwarmu, ki bar wannan na zaunan, ba zai iya yi miki komai ba. Ni ne cikakken namiji mai cikakken mazantaka," ya faɗa yana kashe mata ido ɗaya. Cike da haushi Anisa ta ce, "Sai ka yi kuma, dama ai mai hali baya fasa halinsa. Ka yi kuskure tunanin har yanzu kana raina. Tuni na shafe babinka a cikin rayuwata, ka zo ka fice min daga gida tun kafin na tara maka jama'a." Dariya Kasim ya yi sannan ya ɗaure fuska yana faɗin, "Taurin kanki zai ja na aikata abin da ba haka na so ba princess." Cikin mamaki da tsoro take kallonsa. Cikin ƙasa ƙasa da ido ya ce, "Yes, na lallashe ki kin ki jina. To yanzu ai za ki ji ni da kyau. Na so sai a cikin gidan aurenmu a kuma kan gadonmu zan ɗanɗani zumar ki princess, amma kin kasa fahimta ta. Saboda haka yanzu zan karɓa abin da yake dama nawa ne a gaban idon wanda kike kira mijin naki." Anisa da ta tsorata ta ja da baya tana kallon Bello wanda shi ma fuskarsa ta bayyana tashin hankali. Ganin Kasim na nufota yasa ta fara ja da baya baya. Hawaye sun fara gudu akan kuncinta. Cikin magiya ta shiga faɗin, "A'a Kasim, kar ka min haka, kar ka manta ni fa matar aure ce, don Allah kar ka keta min mutunci na." Dariya ya saki yana faɗin, "Ki adana roƙonki, ni ma ba zan ji ki ba kamar yadda ke ma kika ƙi jin nawa." Ganin ya kusa cin mata yasa ta bi bayan Bello ta kwasa da gudu zuwa ɗaki. Zaraf ya bi ta cikin ƙwarewa ya saka ƙafa ya taro ta. Ta tafi lu sai ga ta bisa ƙirjinsa. Tana ganin haka ta fara ƙoƙarin ƙwace kanta tana faɗin, "Ka sake ni mugu kawai, zan maka ihu, zan tara maka jama'a." Yana ɗaga mata gira yake faɗin, "Da gaske? To yi ihun mu gani ko za a iya ƙwatar taki. Ga mijin naki nan a zaune kuma a gaban idanuwansa zan ji daɗi da ke, in ya isa ya tashi ya ƙwace ki." Ya faɗa yana kai kansa bisa wuyanta. Kuka ta saki da ƙara lokaci ɗaya tana faɗin, "Na shiga uku, don Allah wani ya taimake ni." Haka take ta faɗi tana kallon Bello wanda ke kallonta, idanuwansa sun fara zubar da ƙwalla. Ƙoƙarin tashi yake yi, ƙafafuwansa suna rawa, amma ya kasa. Shi ko Kasim bakinsa ya kai wajen wuyanta yana shinshina, yana kuma shafa gashin kanta wanda ya saɓule mata ɗan kwali. Sai wani limshe idanuwa yake kamar tsohon maye. Anisa ta kurawa Bello ido, hawaye na zubo mata. Hannunta ta miƙa mai cike da kuka ta ce, "Ka taimake ni, kada ka bari ya keta min haddina don Allah." Dariya Kasim ya saki yana tura kansa cikin ƙirjinta, yana wani sakin numfashi, faɗi yake, "Ba zai taɓa iya ƙwatar ki ba har abada." Tura Anisa yayi kan kujera cikin dariya yana ƙoƙarin cire belt ɗin da ke jikinsa cikin farin ciki. Bai ankara ba sai ya ji an buga mai wani abu a saman ƙeyarsa wanda ya kusa sa shi faɗuwa yana ganin jiri. Taga-taga yayi zai faɗi, ya sunkuya yana riƙe da kujera da hannu ɗaya, ɗaya hannun kuma yana dafa da ƙeyarsa da ta fara zub da jini. Da sauri ya waiga yana kallon Bello wanda ya saka hannu ɗayan hannunsa ya ɗauki wayar Anisa da ke kan kujera ya saita ƙeyar Kasim ya buga mai. Wayar ta faɗi gefe ta rabe. Anisa cike da mamaki take kallon Bello. Kasim kuwa dariyar rainin hankali ya saki yana kallon jinin da ya taɓo daga kansa ya ce, "Au, ashe kana da mamora." Ya faɗa yana wata irin dariya kafin ya juya yana kallon Anisa cikin murmushi ya ce, "Ba zai taɓa iya hana ni ƙudurina ba." Nufarta ya yi cikin sauri ta fara matsawa jikin kujera, amma ya saka hannu ya jawo ta ya karasa cire belt ɗin jikinsa ya danne ta yana ƙoƙarin haɗe bakin su waje ɗaya. Ƙara Anisa ta saki tana neman kwatar kanta. Mari ya kifa mata yana faɗin, "Wallahi idan baki tsaya ba zan miki dukan tsiya kuma na aiwatar da ƙudurina." Kuka take tana ture shi, bata ƙara sakin ƙara ba sai da ta ji yana taɓa jikinta. Ƙara ta saki wanda ya karaɗe gidan gaba ɗaya. Hatta Salihu mai gadi da ke zaune sai da ya miƙe a firgice cikin tashin hankali yana kallon cikin gidan. Bello kuwa ƙarar da Anisa ta yi ita ta dinga mai amsa kowa a cikin kunnensa, idanuwansa suna ganin dishi-dishi. Ganin Kasim ya fara ƙoƙarin raba Anisa da rigar jikinta, cikin miƙa hannu yana ƙoƙarin miƙewa amma ya kasa, sai kawai ya ji ya furta, "Anisa." Cikin wani aman tashin hankali daga ita har Kasim sai da suka waiwaya suna kallon sa cike da mamaki.
Gani ya ɗaga hannunsa na dama, nan ya miƙa mata duka hannuwansa. Ganin yadda Kasim ya shagala da kallonsa ne ya sa ta sakar mai cizo mai zafi a damtsan hannunsa, ya saki ƙara, ta yi saurin ingije shi, ta miƙe tana sakin numfashi, tana ƙoƙarin gyara rigarta da ya fara saɓale mata. Cikin kuka ta nufi Bello. Daidai lokacin kuma Modibba da Raihana da Salihu mai gadi suka shigo gidan. Cikin mamaki suke bi na da kallo, lokaci ɗaya kuma suna kallon Kasim da ya miƙe yana gyara wandonsa. Modibba ya ware ido yana faɗin, "Matar Baffale, wai me yake faruwa ne? Mun shigo Salihu ke faɗa mana ya ji ihu a cikin gida, wani abin ne ya faru? Wannan fa?" Ya faɗa yana nuna Kasim. Na kasa magana, sai kuka nake ina kallon Bello. Kukan farin ciki nake yi, ba na komai ba. Ban gama mamaki ba na ga ya saka duka hannuwansa ya ɗago kafaɗata. Na miƙe ina kallonsa. Kan cinyarsa ya zaunar da ni yana kallo na. Cikin wani yanayi hannunsa ya sanya yana share min hawaye, yana kuma kallon ƙwayar idanuwa na. Ba ni kaɗai ba, hatta su Modibbo sun daskare da mamaki. Ba mu ƙara sakin baki ba sai da muryarsa ta saki dodon kunnuwanmu, inda ya ce, "Ku fita da shi har abada, kada ƙara bari ya sake shigowa gidan nan." Salihu ya faɗa cikin ƙasaitacciyar muryar nan tasa mai cike da amo. Ai sai Modibbo ya yi ƙasa kawai bayan ya kalli gabas yana kwarara kirari ga Allah. Raihana ma baki ya ƙi rufuwa, haka Salihu mai gadi da ya yi ƙasa yana faɗin, "Allah abun godiya." Yallaɓai bakinsa ya buɗe, Kasim kuwa jikinsa ne ya fara rawa. Mai hakan yake nufi bayan an ce har abada Bello ba zai ƙara magana ba? Ballantana wata gaba ta yi motsi a jikinsa, gaba ɗaya zufa keke to masa. Ganin Modibbo ya nufi Bello ne ya sa ya zare jiki ya fice, babu wanda ya lura da shi, amma Bello na kallonsa. Suka kuma haɗa ido lokaci ɗaya, Bello ya sakar mai wani ɓoyayyen murmushi. Kasim har yana tuntuɓe ya fice, zuciyarsa na bugawa, ta yaya kuma haka za ta faru? Alhali kuma an tabbatar masa da cewa aka zai ƙare a rayuwarsa cikin mutuwa ko rayuwa. Cikin rawar jiki ya faɗa motarsa ya bata wuta. Allah ya taimake shi, tun lokacin da Salihu mai gadi ya buɗe mai gate ɗin yana cikin ruɗani bai rufe ba. Hakan ne ya bashi damar ficewa da gudu, ko da Salihu ya fito ya fice daga gidan. Mai da gate kawai ya rufe yana tunanin duk yadda aka yi Kasim ba mutumin arziki ba ne. Modibba kuwa bakinsa ya ƙi rufuwa. Faɗi yake, "Bafale, wai yau kai kake magana? Allah abin godiya." Ya faɗa yana ƙwallar farin ciki. Ni ma ƙwallar nake yi ina kallonsa. Shi ko kawai murmushi kaɗai yake sakar min, bai ƙara magana ba. Modibba ya miƙe jiki na rawa yana faɗin, "Bar na yi waya Muktar albishir," ya faɗa yana dariya. Nan take kuwa ya kira shi yana gaya mai. Ya Muktar da ke sashen Dada ya miƙe da ƙarfi yake faɗin, "Modibo, ba ma irin wannan wasan da kai, don Allah ka faɗa min gaskiya." Bai yi magana ba illa saka wayar da ya yi a speaker ya kanga wa Bello yana faɗin, "Gashi zai maka magana." Shi ma ya Muktar ɗin wayar ya saka cikin speaker. Daidai lokacin da Bello cikin muryarsa ya ce, "Ya Muktar." Ai daga shi har Dada sai ga sun zube a ƙasa suna kwararo wa Allah kirari na godiya da yabo cikin hawayen farin ciki. Da ke faɗin, "Zaka tashi da izinin Allah, zaka taka da ƙafarka da yardar Ubangiji mai gidana." Cikin murmushi ya ce, "Amin dadata." Ya Muktar ya ce, "Ga mu nan tafa yanzun nan, gani nake kamar ba gaske ba wallahi." Daga haka ya yanke kiran. Anti Rahila na bedroom ɗinta ya Muktar ya shigo da wannan labarin. Bayan ya ɗaga ta sama yana juyi da ita cikin farin cikin da ta daɗe bata gani a fuskar mijin nata ba. Raihana kuwa yayanta ta kira Uncle Aminu ta sanar da shi, shi ma bai gasgata ba sai da aka bawa Bello ya ji muryarsa. Ni kuwa farin ciki ma ya hana ni magana, da ƙyar ya yarda na sauka daga jikinsa. Na ɗauki wayata na haɗa ta, sai ga ta ta dawo da aiki. Mama Falmata na fara kira na faɗawa, ita ma ta yi murna sosai. Daga ita sai ya Ali, shi ma wai kin yarda ya yi sai da aka bawa Bello suka yi magana. Duk wanda ya ji wannan labari sai ya jinjina wa ƙudurar Ubangiji mai hikima da ƙari. Ga magana lokaci ɗaya, ga kuma ɗaya hannun ya miƙe shi ma. Yanzu abin da ya rage kawai shine ƙafafuwansa da kuma ƙugunsa, su ma insha Allah komai zai daidaita. Kasim kuwa tun yana mota ya kira Haruna yana bashi labarin abin da ya gani. Cikin mamaki Haruna ya ce, "Kai, to garin yaya hakan ta faru?" Kasim ya ce, "Ban sani ba, amma tabbas hannayensa duka biyu suna motsi, kuma na ji da kunnuwa na yayi magana." Cikin mamaki Haruna ya ce, "Ikon Allah, gaskiya akwai matsala. To ya kamata mu koma mu ji yadda al'amarin ya zama haka." Kasim ya ce, "Ya kamata dai. Har abada bana buƙatar ganin sa yana takawa a doron ƙasa. Yadda na rasa Anisa, shi ma ya rasa tara abada." Haruna ya ce, "Babu matsala. Zan shigo Katsina sai mu tsara tafiyar." Daga haka kowa yanke kiran cike da mamaki.
Ya Muktar, Dada da Anti Rahila, Hiba da Junior wajen la'asar sai ga su, jirgi suka biyo, Modibbo ya je filin jirgi ya taho da su. Ko da suka zo na sake yi wa Bello wanka, na gyara shi tsaf. Yau wankan ya sha bamban domin mun yi shi ne cikin farin ciki. Yana so mu haɗa ido, ni kuma kunya nake ji. Wajen sa mai kaya ma jawo ne ya jikinsa, cikin muryarsa mai cike da izza ya ce, "Bai miki komi ba ko?" Kallon sa nai na rasayar da kai, na girgiza mai kai. Ajiyar zuciya ya sauke yana mai mai da numfashi. Muskili kenan, ko da bakinsa ya buɗe bai yi maganar da ta kai 10 ba, sai dai kawai ya dinga bina da ido. Raihana ce ta taimaka min muka shiga kicin, muka dafa musu farar shinkafa da miya, sai aka yanka salad, muka haɗa musu kunun aya. Sanda suka iso ina wanka, murna kamar bakin su ba zai rufu ba. Ya Muktar rungume Bello yayi yana murna da jin daɗi, haka ma Dada, Hibba ko da Junior duka jikinsa ya ɗora su. Cikin sanyin murya yake tambayar Hibba, ya makaranta? Ita ko faɗi take, "Uncle, ka warke ne?" Kai ya gyaɗa mata yana murmushi. Sai da na shirya sannan na fito cikin riga da skirt na atamfa. Rungume juna muka yi ni da Anti Rahila da Dada. Ya Muktar kuwa faɗi yake yi, "Sannu da ƙoƙari a nesa ta Bello." Murmushi kaɗai nake ina satar kallonsa wanda ke sauraron hirar Hibba. Sai da aka yi sallah sannan aka baje a falo aka ci abinci. Shi dai bai ci ba domin dama baya wani cin abinci sosai. Yana zaune kan wheelchair ɗinsa yana bin mu da kallo. Kuma wani ikon Allah, daga ni har shi babu wanda ya sanarwa da kowa abin da ya faru na zuwan Kasim. Haka muka ja bakin mu muka yi shiru. Kwana 2 su da suka yi mana sannan suka koma. Bayan sun biya gidan sawan Kulaminu sun ƙara yi musu godiya, har da ya Muktar aka je. Komawarsa Abuja, dama tun kafin su tafi ya Muktar ya sa a kawo masa tirela guda na shinkafa, ya ce duka rabawa mabukata tare da addu'ar Allah ya ƙara ba Bello lafiya. Dada kuwa ba faɗa ta kira tana gaya mai, murmushi yayi yana faɗin, "Karki damu, tafiyar ma lokaci kaɗan ne, komai zai zama tarihi." Dada ta ji daɗi sosai. Nan da nan ko ta saka siya Muktar su ma aka aika musu da shinkafa da masara har da kuɗi a raba wa dangi mabukata tare da addu'ar Allah ya ƙara ba Bello lafiya. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube.